Samu iskali na goge mulaf ɗin nan. Kana da waƙan nan? Wannan waƙan kana da ita? Sauri. Bari in baka da ita, bari in baka.
السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس
Assalamu alaikum. Yau kamar mun samu mushkila ga sautin da muke buɗe filin da shi. Idan Allah ya sa Malam Siraji Doro yana kusa ko Shehu Royal da duk wanda ke sauraren mu suna jin mu, yana da kyau su zana muna da cewa suna jin mu. Idan ana ji, a zana muna da ana ji. Barka da zuwa Abdullahi Khalil. Ina godiya sosai. Na gode sosai Alhaji Ma'aruf. Ina godiya, Allah ya bar mu a bisa wulayan Ahlul Baiti Nubuwa, salamullahi alaihim ajma'in. Idan ana ji na, 'yan uwana masu mutunci, a zana mini ana ji na, insha Allah.
إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, jayyid, insha Allah.
الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا.
Masha Allah. Ibrahim Musa Gabi, ina fatan na faɗi sunan garin ku daidai. To, barka da zuwa. Ina muku fata alkhairi, 'yan uwana masu mutunci.
لقد عظم مصابك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى
Na'am, Shehu Royal ya zana nomba na kira, shine mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. To, Allah yi muna muwafaka.
من قاتلك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardarsa ya sake nuna muna wannan rana ta Lahadi, wadda ta yi daidai da 10 ga watan Maris a miladiya 2024. Muka haɗe da ku majalisi na 24 a kan fili na tambaya da ansa. A satin da ya gabata, balaguro ya hana mu gabatar da wannan filin kamar yadda muka saba a koyaushe, kuma duk muhawalan da na yi ya sa hakan bai yiwu ba, kasantuwan na je masauki a kan latti. Ban isa masauki ba sai sama ga 11n dare. Lokaci irin wannan ya riske ni ina kan hanya, wannan ya sa a satin da ya gabata ba mu samu gabatar da wannan majalisi din ba. A kullum kafin in buɗe wannan majalisi, ina tunatar da kaina da 'yan uwana masu saurare magana ta Asadullahi Ghalib Ali dan Abi Talib alaihi salam, da yake shiryarwa akan mai tambaya, yake cewa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Yace ga wanda zai yi tambaya, ka yi tambaya domin ka sani, kada ka yi tambaya na dan ta'annuti, dan wahalarwa. Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam yake cewa domin jahilin da yake yin tambaya domin ya sani ya yi kama da malami, kuma malamin da yake yin tambaya domin ta'annuti, wannan malamin ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni ya kare ku da siffantuwa da siffofin jahilai a fili na tambaya da ansa. Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alamar jahili amsa tambaya kafin ya gane me aka tambaye shi, kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kafin a nusan da shi me ake so a gaya masa. Duk wannan irshadat da muka samu daga a'imma guda biyu, amincin Allah a kansu, yana nuna muna khutura ɗin tambaya da ansa. Yana nuna muna ashe malami yana iya zamowa jahili a filin tambaya da ansa, jahili yana iya yin kama da malami a filin tambaya da ansa. Har yau muna iya fahimtar cewa wannan filin na tambaya da ansa yana iya maida mai gabatarwa ko wanda ake tambaya ya zama jahili, haka yana iya maida wanda ya yi tambaya ya zamo jahili. Allah ya kare ni ya kare ku da siffantuwa da siffofin jahilai. Wannan fili buɗaɗɗe ne na yin tambayoyi buɗaɗɗu ba tare da mun haddade maudu'i wanda muke cewa ba kawai kana iya tambaya kan kaza ne, ba haka ba ne. Duk abin da ya shafi addinin mu, ƙofa buɗe yake ka yi tambayanka, ko in kana da wani shubaha, ƙofa buɗe yake ka yi ɗarhi ɗin wannan shubahan taka. In kana da naƙadi akan wasu ra'ayoyinmu ko maganganunmu, damanka ne ka yi naƙadinka akan wannan a bisa ga girmamawa, domin ni ma in girmama ka a wajen baka ansa. Ƙa'ida ta ce a zajjiya, idan ka sauka layi, ni ma nikan sauka layi. Saka sanda za mu yi magana, manta da ni rafidi ne, manta da saɓani na da kaya na aƙida da abin da ya kama da wannan. A'a, ka kalli abin da yake muhimmi a hanmu shine mu samu kai ga gaci wajen fahimtar wannan addini ko kuma saɓanin da muke da shi mu gano bakin zare. To idan haka ya faru, insha Allah, ka mutunta ni a wajen tambayanka, ni ma za ni mutunta ka. Ƙofa ce buɗaɗɗiya, damanka ne ka yi tambaya, in na sani in ansa. Ba na ce shiri ne kar a bari ta kwana ba akan duk abin da ka tambaye ni zan ansa. A'a, fakat ina iya ansa abin da na tsayu a kansa. Abin da ban sani ba zan ce maka ban sani ba. Saboda haka, kamar yadda aka sani, ba ma ɓata lokaci, mukan buɗe layi, sannan wanda zai yi kira ya yi kira na sauti, Kada ya yi kira na bidiyo. Sannan wanda ya rubuto tambaya a wannan fili ba da mu yake ba. Ba mu ce ma za mu karanta tambayan da ka aiko a rubuce ba. A'a, muna ɗaukan kira ne na sauti, ba bidiyo ba. Ka yi tambayanka, idan Allah ya sa mun sani sai mu amsa maka. Wannan kenan. Da haka insha Allah, kamar yadda aka saba a koyaushe, ba da ɓata lokaci ba, da zaran mun samu haɗuwan connection ɗin tsakanin wayo abun layin, to in Allah ya yarda wanda yake da tambayansa sai ya zo da ita. Idan mun sani kuma za mu ansa in Allah ya yarda. Idan ba mu santa ba, da ni da kai duk sai mu je wajen neman sanin wannan tambaya, domin ilimi kogi ne. Ilimi ya fi, ilimi kogi ne, yana da faɗin gaske. Ba kowa yake iya wa harkar ilimi ba, ya zama cewa duk tambayan da aka masa zai iya karɓawa, sai waɗanda suke da ilmun ladunni, waɗanda su ne a'immatul athhar, amincin Allah ya tabbata a kansu. Su ɗai ne waɗanda suke iya amsa kowace irin tambaya aka musu. Saboda haka da inayan Allah, ina fatan yanzun nan layin zai haɗu, kuma da zarar layi ya haɗu, to insha Allah za mu fara karɓan kira. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Saminu ne daga Kano.
Wa ke magana?
Saminu ne daga Kano. Saminu ne daga Kano.
Malam Saminu daga Kano, kana lafiya?
An wuni lafiya malam, ya rana?
Alhamdulillah.
Ala, ina mika mubaya ga Annabi da iyalan gidansa.
To Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu a kan bai'a din Ahlul Baitin Nubuwa, salamullahi alaihim. Na'am.
Tsinuwa da la'anta Abubakar da Umar da Usman.
La'anahumullahu la'nan wabila.
Yawa.
Na'am. Akwai tambaya ne?
Na gode. A tayi lafiya.
To na gode sosai, na gode sosai.
Allah ya taimaka.
Amin, amin, ina godiya sosan gaske ya wannan dan uwa. Allah ya tabbatar da mu a bisa wula'a da bara'a ga maƙiya Ahlul Baitin Nubuwa, salamullahi alaihim. To ina godiya sosan gaske. Da saboda haka ƙofa kamar yadda aka gani, to yana buɗe insha Allah, duk wanda yake da wani shubhansa ko kuma tambayansa. Na'am. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Na'am.
Malam, da fatan ka wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Malam, kana tare da Muhammad Sa'id Muhammad daga Najeriya, Kano.
Na'am, Malam Sa'id Muhammad Sa'id, ina fatan kana lafiya.
Lafiya lau wallahi malam.
To malam.
Fatan ka dawo lafiya lau.
Alhamdulillah, na zo lafiya.
Alhamdulillah malam, ina da tambaya guda biyu sai kuma ƙarin bayani akan guda ɗaya.
Na'am, ina ji.
To alhamdulillah malam, duba da cewa gashi muna dab da shiga watan azumi mai albarka. Da Allah malam a ƙara mana bayani ko da a taƙaice ne akan yanayin ɗaukar azumi da kuma ranar da ya kamata a ce a ɗauka da dai makamancin wanda da a taƙaice malam.
Na yi karatuka da yawa akan wannan. Akwai karatuka da na yi akan na dunkule karatu akan sha'anin shi azumin Ramadan, yadda ake yin sa a dunkule, za a iya a maido shi in Allah ya yarda. Za ni iya sa su Malam Siraji Dauro ko Shehu Royal su sake dubo shi a taskan musu, sake maido shi in Allah ya yarda.
Na'am.
Na'am.
To malam, sai na biyu.
To, ina ji.
Malam, a lokacin muna da jin malamai suna cewa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mi'raji. Hello?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yawa, lokacin da ya afwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a inda dai kissa take cewa da wanda mala'ika Jibrilu da yake kawo manzo Allah wahayi. To daga inda yake karɓo wahayin ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wata rana sai manzon Allah yake ce masa ya je ya duba ya ga wane ne yake bashi wannan wahayin. Wai bayan ya je kuma sai ga manzon Allah ne yake sai kuma manzon Allah can din kuma ya dawo sai ga manzon Allah a nan. To shi ne ke son ƙarin bayani akan wannan.
Ban tsayo akan magana mai kama da wannan ba, ban sani ba a ina ka ciro zancen, wala Allah inda ka maida mu a masdarin sai mu iya duba wannan magana din, amma ban tsayo akan irin ba. Masala ta Isra'i wal Mi'raj an yi maganganu masu yawa, masu asali da marasa asali. Saboda haka wannan ban iya ce maka ga yadda mas'alan yake dan ban tsayu akan maganan ba, ko kuma na tsayi na manta. Na'am.
Na'am.
Kana da wani tambaya ne?
Na uku kuma to.
To.
Na uku kuma ganin Allah da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi a nan duniya, a wannan din mi'rajin nan, shi kuma fa?
Ba gaskiya bane. Shi Allah subhanahu wata'ala ba a ganin sa. Kuma akwai dalilai da yawa waɗanda suka faɗa, waɗanda suka nuna na aya da kuma abun da yake na hankali wanda ke nuna ba a ganin Allah subhanahu wata'ala. Kuma koruwan ganin Allah ya koru ne, annabawa da mala'iku da manzanninsa ba sa ganinsa, kuma a duniya da ƙiyama ba a ganin Allah. Domin duk sanda duk abin da ka gani to yana da launi. Ko kana iya kaga abin da bai da launi?
A'a.
To duk sanda zaka ga zatin Allah subhanahu wata'ala, ɗayan biyu, ko ma dai kaga haske ko kaga duhu. In haske ka gani, halitta ne haske, ko ba halitta ba ne?
Gaskiya ne, halitta ne.
In duhu ne, shi ma duhu halitta ne. Idan ka ga ja ko ka gansa baƙi ko kore ko algaci da abin da ya kama da wannan, da duk irin nau'in kalan da ka sani, in ka gan shi, shi kala ɗin halitta ne ko ba halitta ba ne?
Halitta ne.
Laisa ka mislihi shay'un. Allah ya ce komi bai kama da shi. Da haka baka iya ganin abin da bai da kala. In ko zaka gan shi, to zaka kewaye da saninsa, ko ka gansa duka ko ɓangarensa. Allah ya ɗauka daga wannan. Saboda haka ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin Allah a alƙiyama. Ƙarya ne duk wannan riwayoyi da suka zo a cikin Buharinsu da Muslim da ke cewa ran ƙiyama za a ga Allah kaman wata, ƙarya ne. Riwaya ce da asalinta ta samo asalin daga mutanen Babila. Riwaya ce da ta juyo ta shigo a cikin turasu ɗin Yahudu, ya gangaro zuwa Buhari da Muslim. Amma ba a ganin Allah, ba aqidan muminai bane cewa ana ganin Allah. Ba a ganin Allah. Allah ya ɗauka da ijiya ta gansa.
Na'am. Malam, ko a ranar kiyama din ma kuma?
Ai na ƙare ma magana, nace ba a ganin sa duniya, ba a ganin sa kiyama. Ai na ƙare magana ne. Yalla baka ji ba.
Na'am malam. Ba ita wannan ayar wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira, ita banda ita, ƙarin bayani akan.
Wannan aya ne da Allah yake magana akan wujuhun yawma izin nadira. Allah ya ce wasu fuskoki a wannan rana man'imta ne, ila rabbiha nadira, zuwa ga mai renonta, tana jiran rahama Allah. Wai ce tana kalla. Kalmar nazir kalma ce wadda take da ma'anoni daban-daban. Kuma abin sani a cikin Alƙur'ani ba mutaradifat, duk inda kalma ya zo yana da ma'anansa na daban. Wannan kalma ta ila rabbiha nazira a ƙarinanta tana gwada cewa ba ana nufin wai tana kallon Allah bane, a'a. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, wasu fuskoki a wannan rana man'imta ne, suna jira zuwa ga mai renonsu, ga alƙawalin da Allah ya musu ya cika musu. Ka fahimta?
Na fahimta malam.
To insha Allah, na gode.
Na gode sosai malam.
To ina godiya sosan gaske, ina godiya.
Abin da saka da.
To fi amanillah Malam Said Muhammad Said. Ina godiya sosai. Na'am. Salafiyawa sun gina aƙidansu a bisa ga cewa ana ganin Allah subhanahu wata'ala. Su sun gina aƙidansu ne a bisa ga itikadi na ana ganin Allah. Amma magana akan cewa ana ganin Allah aƙidan Yahudawa ne. Yahudawa ke da itikadi na ganin Allah. Wannan yasa har lokacin da iyayensu suka tafi tare da Annabi Musa alaihi salam, Zuwa miƙati a inda ya tafi an so littafi, sai suka ce wa Musa alaihi salam ba za su yadda da yana magana da Allah ba ne sai in sun ga Allah a bayyane. Sai tsawa ya kama su, tsawa ya kama su, ba su iya ganin Allah subhanahu wata'ala ba, dan ba zai yi ba ne a ga zatin Allah subhanahu wata'ala. Ijiyan da ta gaza ganin mala'ikin mutuwa, ijiyan da ta kasa ganin mala'iki, ijiyan da ta kasa ganin aljani, wannan ijiya za ta ga Allah? Kalla. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka da zatinsa, da a ce wata ijiya za ta gansa duka ɗaya a duniya ko a ƙiyama. Ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin Allah a ranar ƙiyama. Itikadin za a ga Allah kafirci ne a aƙidan Shi'a. Saboda maganan cewa za a ga Allah ran ƙiyama kaman wata ba a matsantseniya da ganinsa, bal ma har Allah zai zo da wata shiga ya ce ni ne Allah, su ce ba kai ba ne, ya sake zuwa ya ce ni ne Allah, ce ba kai ba ne, har sai ya yi wani zawwa ce da mi kuke gane Allah, ya ce da kwabri, ya jaye a bayansa a ga kwabri ran nan sai a yi sujuda. Don iri wannan labari dai da asalinsa daga Yahudu ya hito. Wannan salafawa ko aƙidu na ahli sunna dama sun nisanta ga sabis ɗin Ahlul Baiti, sai suka samo yaye-yaye. Yawa shine sai aka ɓata aƙidan su, za ka ga suna itiƙadantuwa da Allah da cewa ana ganin sa wai a ranar kiyama, amma babu wanda ya sai ga Allah a ranar kiyama kowaye wannan mutum, mala'iki ne makusaci ko annabin da Allah ya aiko, ba zai ga Allah ba, ko ba zai ga Allah ba a duniya, ba zai ga Allah ba a lahira. Cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wali bai ga Allah ba bai rage kima da daraja da kadarin Annabi Rahama ba, domin sha'anin Allah ne ya ɗaukaka da ijiya ta gansa. Allah ya ɗaukaka da ijiya ta gansa. Saboda haka shi Allah subhanahu wataala haka ya hukuntar da lamarinsa, shi ya ɓoyu duk da a bayyane yake. Saboda haka duk wanda zai ce maka wai ana ganin Allah a duniya a kiyama, to wannan wata aƙida ce wadda asalin aƙidan daga aƙidan Yahudawa ta samo asali, ta yi tabdiro a cikin musulmai. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Assalam. Mal.
Wa ke magana?
An yi lafiya.
Alhamdulillah. Wa ke magana?
Idris ne Dingas. Malam.
Malam Idris Dingas. Na'am.
Eh, malam, kwana biyu.
La kwana biyu, Malam Idris. Ya harkoki?
Alhamdulillah malam, ya ibada?
A sai godiya Allah, alhamdulillah.
Malam, nake cewa me ingancin ganin watan nan, mun ga ana ta yadawa a dai.
Ba fili ne na tambaya da ansa ba, fili ne ba na tantance ganin wata, Malam Idris Dingas. Ban gan shi ba ni, kuma ban tsayu akan wani wanda ya bani shaida ingantacciya ya ga wata ba. Saboda haka yi tambaya da ansa muke yi, ba na an ga wata ko ba gan shi ba. In akwai wani tambaya kai muna, in ba ni tambaya to wannan ne ban ni dai da idanuwa na ban gani ba, kuma ban samu wani cikamammen shaida wanda yake ce min ya gani ba, wanda yake mutabari ne, ban samu ba.
Gaskiya ne malam. Malam, nake cewa kamar wanda ke da wulaya, layya shin wajibi ne akan wanda yake da wulaya ko kuma mustahabi ne?
Layya ba wajibi ba ne, an so ne ka yi layya. An so ne ka yi layya idan akwai dama a yi, in akwai hali sai a yi, amma ba wajibi ba ne. Wayannan takalif ɗin ba a ɗora maka su a matsayin wajibi ba.
To haka ne malam.
Okay, ina godiya. To ina godiya, Malam Idris.
Ina godiya malam.
To yayi kyau, Malam Idris Dingas. A gaida mini sauran yan uwan gaba ɗaya.
Insha Allah.
To fi amanillah. Fi amanillah. Ina ƙara tuni cewa ba mun buɗe wannan fejin ba ne yau domin magana akan an ga wata ko ba ga wata ba. A'a, ni ina feji fili ne sananne wanda muke ansa tambayoyi ko kuma ansa shubuhohi da abin da ya kama da wannan. Saboda haka ba wai In mun zauna ba ne yau domin mu tantance ganin wata ko akasin ganin wata. A filin mu bai da alaka da haka ne. Wanda Allah ya sa shi ya gani, falillahi alhamd, ya je ya ba da shaida din. In an yadda an karɓa, falla. In ma ba a karɓa ba, in dai har shi ya gani, shi sai yayi. Idan kuma ba mu gani ba, ni ban gani ba, kuma ba a ganan mini ba, to shi kenan, sai in jira har lokaci zuwa gobe ma rana ce. Gobe ma rana ce, ba dole ba sai ya zama a yau din na ayi ta karasa. Da yawa da yawa sun ɗauki ganin ɗaukan azumi da kuma aje shi. Wuta yana wasa ya jama'a, wuta yana wasa. Wani lokaci za ku ga kawan mun shiga a duhu, to wutan yana wasa ne. Sun ɗauki ɗaukan azumi da aje shi kaman al'ada, irin abin da yara ke cewa gobe sallah shikenan. In gobe ta zo an ga wata ko ba a ga wata ba, sallah ce. Koko idan ana cewa gobe za a ɗau azumi, shikenan, an ga wata ko ba a ga wata ba, to shikenan dai, tunda an riga ana ihtimalin za a ɗau azumin gobe, sai a ɗauka. Addinin nan namu ba haka yake ba ya jama'a. Mu daina gaggawa da azarbaɓi a cikin sha'anin ɗaukan azumi ko aje azumi. In mun gani ko an gana muna haƙiƙani, shikenan, da waɗannan dalilai sai a karɓa. Idan kuma ba a gani ba, a daina muhawala ta kowane hali cewa sai gobe an ɗauki azumi. Saboda haka da yawa da yawa yanzu ko ɗazun nan na yi ta samun kiraye-kiraye da abun nan an ga wata, kai ka ce dai ni ina cikin kwamitin ganin wata. To ala ayyi halin, ido biyu nake da su kamar yadda kowa yake da su. Na'am, muna da wasu ma'alumati na daban wayanda ba a gani. To amma dai ni ban gani ba, kuma ban samu tabbaci na haƙiƙa ɗin an gani ɗin ba. Amma wannan ba na kore ba a ganin ba, illa wanda ya gani falillahi alhamdu. Amma dai a yanzu nan bani da wani tabbacin da zan ce maka eh an ga wata, bani da wannan dalilin, bani da shi insha Allah. Saboda haka filin yana nan zaune naku ne na tambayoyi ko karɓan shubuhohinku ko kuma naƙadi akan wani ra'ayi ko wata matafa tamu. Idan kana da wani naƙadi a kai shi, ƙofa buɗe yake insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muhammad Ibrahim Ahmad, layinka ya makale. Ka sake kira. Wannan layin ya makale. Ba mu samu, bai samu saduwar ba. Saboda ka sake muhawala. Na'am, insha Allah. Assalamu alaikum. Ajib. Layinka yana makalewa. Tana yiwa service ɗinka bai da ƙarfi, tana yiwa, tana yiwa. Sai ka sake muhawala, amma layin yana makalewa, ba mu samu. Ittisal ɗin yana haɗo, yana wuya. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Barka da.
Barka ka dai.
Kana magana da Abdulrahman Muhammad.
Abdulrahman Muhammad.
Na'am.
Na'am.
An yini kalau malam, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina tambaya ne akan mai ulcer inda ya azumi.
Mai mi?
Mai ciwon ulcer.
Okay.
Wanda likita ya bashi shawarar ya ɗan ajiye azumi haka. In ya ajiye zai ciyar ne ko kuwa dai sai rama kawai zai yi?
A'a, ai idan rashin lafiya ne wanda likita musulmi ya ce maka ka aje, shi kenan, amma likita wanda ba musulmi ba bai ce maka ka aje azumi, ka aje azumi. Za ka je ne inda likita musulmi ya yi maka fahas, in ya yi bincike shi na likitanci ya fiddo natijan cewa ba za ka yi azumi ba, la alaika, ka aje azumi kawai. Sai ka dinga ciyarwa, amma kar ka dogara da binciken da likitan da ba musulmi ba ya yi ya ce maka ba ka iya azumi. A'a, ba mu'tabari ba ne shar'an. Kana fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, dan shi azumi daga sharuɗan yin azumi ya zan kana da lafiya, daga sharuɗan yin azumi ɗin nan ya zama cewa baka cikin tafiya, Ka zama kuma kana halarce, ka halarci kwanukan na shi watan Ramadan da balaga da hankali. To, rashin lafiya ya hana ko ya karya sharaɗin ingancin azumi. Tafiya ta karya inganci na sharaɗin azumi. Da haka duk sanda babu lafiya to ajewa ake yi. Ba ɗan Allah ba ne ka baka da lafiya kuma ka ce sai ka yi azumi. A yanzu ba Allah kake bauta ma ba. Yalla ji kake yi wasu za su ce baka azumi, baka tsoron Allah. Yawwa, to sai me, akwai tambaya ne?
Eh, akwai wata tambaya guda ɗaya, malam.
To, menene shi?
Akwai mutane wanda malamai haka na Ahlus Sunna suna ba da wani tarihi. Ni ne nake so jin ingancin shi a gunku. Wai lokacin da a cikin lokacin rayuwar Sayyida Fatima, akwai lokacin da Sayyidi Ali ya so ya ƙara aure, manzon Allah ya hana shi. Shi ne nake so ji, haka ne an yi haka?
Na yi karatu a cikin Zulamatu Zahra salamullahi alaiha, na yi taɗarruk akan wannan mas'ala wadda suke cewa auren ɗiya Abu Jahal. Riwaya ce da sahihiya ce a gun ahli sunna, amma ƙarya ce tsagwaro. Na dagargaza wannan riwayan, kuma na nemi in akwai wani ahli sunnan da ya kare ta, ya zo ya kare ta, ban samu ba. Amma kana ganin wane ne ya zo da shari'a a auri mata biyu ko uku ko huɗu? Wa zo da shari'ar?
Manzon Allah ne.
Kana ga zai yi wa annabi ya faɗa da abin da ya zo da shi?
Ah, gaskiya zai wahala.
To a ba mu wata ba wannan ba, wannan ƙaryan ba ta shiga.
Haka.
To sai me?
Shi kenan dama, na gode, Allah saka.
Malam Jibril, na ga kana kira na akan asalin layi na wancan, ba akan shi ake kira na ba, Malam Jibril. Ka sake ka koma ka duba ka ga numban da ake kira a kai. Wannan numba da kake kira, Malam Jibril, ba akan ta ake kira na ba. Yawwa, to saboda haka wannan riwaya ta auren ya Abu Jahal, na yi karatu akan wannan hadisin. In ba na manta ba, na kai zama kaman huɗu a cikin wannan jalsoshi da muka yi na Zulamatu Zahra salamullahi alaiha. Na warware zare da abawa akan wannan riwaya, mun kama ƙaryata ta ta ɓangarori daban-daban. Mun nuna ta a matsayin riwaya ce wadda su Banu Umayya su ƙirƙira domin su kakkare jijjige imanin al'umma ga Amirul Muminin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Saboda haka riwaya ne na ƙarya, ƙirƙirarren riwaya ce, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Ba yadda za a yi Annabi rahama ya yi faɗa da abin da shi ya zo da shi. Shi Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wali shi ne ya zo da a auri mata ɗaya, biyu ko uku ko huɗu ko ɗaya. Ba zai yi faɗa ba da haka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Akramakallah, ina wuni?
Alhamdulillah.
Gajiya, fama da mutane.
Alhamdulillah, wa ke magana? Wa ke magana? Na.
Ina kira daga Adamawa.
Ok, na dai ji ka ce Adamawa, amma ban ji wa ke kira ba.
Sunana Muhammad.
Ok, Muhammad.
Yes, haka ne, malam.
To, Adamawa. Akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya ɗaya.
To, Allah ya sa da sani. Na'am.
Yawwa, yanzu mutum ne ya fahimci gidan Annabi.
Na'am.
Amma
Alo?
A ne?
Ba ma jin ka. Ka ce mutum ya fahimci.
Ya kana? Na'am. A taƙaice dai na ce ba? Hello, ma.
Na'am, ka ce mutum ne ya fahimci iyalan gidan Annabi. Ya Allah.
Ga alama, assalamu alaikum. Layin Malam Muhammad daga Adamawa, ga alama layinsa baya da kyau. Farko ma dai ban ji gabsar da ya gabatar da sunan ba, sai da ƙarshe nake jin yana cewa Adamawa. To haliyan dai layin ya riga ya tsinke, ba mu iya jin me yake tambaya ba. Sai ya sake muhawala domin mu iya jin me yake tambaya. Muna ba ku haƙuri, wutan yana wasa sosan gaske. Haka nan ne wutan yake. Tana zuwa tana tafiya ne. Na'am. To saboda haka ba mu san, ba mu riga mun ji menene Muhammad Adamawa yake tambaya ba. Da haka ko dai ya sake kira ɗin ko kuma wani mai kira na biyu ya zo na gabansa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har yanzu ba canji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bai ba. Na'am. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Ya zafi zafi?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai wani kwaramniya a inda kake, malam.
Malam, nace amma wancan sati da ya wuce ba a samu daman wannan shirin ba ko?
Eh, na yi balaguro ne. Ina ce akwai wani kwaramniya inda kake, akwai wani ƙara.
Wallahi yara ne suke ta kiɗe-kiɗen kwano na ganin wata, sun ga wata wai.
Ina so gan shi.
Malam, ina da tambayoyi ne guda biyu kamar haka.
To Allah ya sa na sani.
Yawa, tambaya ta farko, akwai a cikin karatuttukan malam da na shaurara, ina tunanin huɗuba shakshakiya, na ji malam yana bayani akan hadisin da aka kirkira na cewa manzon Allah ya ce ba a haɗa annabta da kalifanci, ba za a haɗa ba a Banu Hashim. Yawa, idan ban manta ba, to sai na ji malam da ya lissafo sahabban da suka ba da shaida. Malam ya ce akwai Mu'azu, in ban manta ba, akwai Salim, akwai Abu Huzaifa. To akan Abu Huzaifa na ce tambaya, na ce ba shine sahibin sirri na manzan Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Shi wancan Huzaifa, saurara ka ji malam.
Na?
Shi sunan sahibu sirri ɗin Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam shine Huzaifa bin Yaman.
To.
Ba shine Abu Huzaifa ba.
Na fahimta to.
Yalla ka fahimce ni ko?
Tambaya ta ta biyu.
To, na'am.
Na fahimta.
To.
Na fahimta. Tambaya ta ta biyu shine, ina tambaya ne akan kamar ilimi da mutane suke na kamar zanen hannun mutane wanda Allah ya musu.
Ilmul kaf.
Yauwa, ya inganci shi wannan ilimin, yana da asali ne a addinin Musulunci ko kuma a nazariya ne kawai na mutane? Za a kalli hannun mutum a ce kana da kaza, za ka samu kaza, za ka... To, idan kuma nazariya ne, ya yake a fannin addinin Musulunci, ya yarda da shi ko ya? Shi ne tambaya ta ta biyu.
Da ilimi na tauraro, abin da ake kira ramli, da ilimi na hisabi, da ilimi na kafu, da ilimi na finjan, da ilimi na kataf. Ban sani ba in ka san su.
Na'am.
Yalla ka san su yalla duka ko?
Eh, duka ina jin waɗannan.
Akwai kataf.
Na?
Akwai abin da kira alkataf wanda ake yi da wannan allo na akuya.
Eh.
Yalla ka san shi shi ma?
A'a, wannan ɗin kan ban san shi ba gaskiya.
Yana da al'ajabi sosai. Ala ayyi halin, duk wayannan ababuwa shari'a ba ta yarda da su ba. Ba na ce ƙarya ba ne, ba sa yi, ba haka nake nufi ba. Amma an ga shari'a ba ta yarda da su ba.
Shari'a ba ta yarda da su.
Eh, ba shari'a ba ta da'ama wa'annan ilmomi ba ko wa'annan hanyoyi na linkayen wasu abubuwa.
Amma ba na ce maka babu su ba, ba na ce maka ƙarya ba ne, ban ce maka ba sa yi ba ko ƙarya ne, ban ce ba.
Eh, na fahimta, dama abin da nake tambaya kenan.
To wannan haka ne.
To madalla.
To sai bi akwai tambaya ne?
Eh, iya tambayoyi na kenan, na gode.
To ni ma ina godiya sosai, Maulana Al-Aziz, na gode sosai.
Madalla.
Da insha Allah, fi amanillah, fi amanillah. A ilimi na tauraru da ilimi na hisabi da alfinjan da ilmul kaf, wanda ake duba tafin hannun mutum, daga zanen hannunsa a iya gano wasu labarai, wanda akwai khattul qalb da dai ire-iren su wanda dai ake hiddo labaru da sauransu. Ba na ce babu su ba ne, ba na ce ba gaskiya ba ne ko ba a gano. A shari'a ake magana, a mahangan shari'a, shari'a ta haramta wa'ina hanyoyi, ba ta yadda da su ba, ba ta yadda da 'yan adam su bi wa'annan hanyoyi ba domin gano waɗansu abubuwa ɗin nan. Amma ba na ce maka wai duka babu su ba ne, duka akwai su, wasu hanyoyi ne da yawan gaske waɗanda mutane ke bi na sanin wani abubuwa da suke shige musu duhu domin su bayyana musu a fili. Allah ya yi mana jagora. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya sanar da ɗan adam abubuwa daban-daban, ya ba ɗan adam ilimi, ya karrama shi fiye da duk wani halitta da ya halitta. To wannan ya sa ɗan adam, wannan ni'iman da Allah ya masa ta sanar da shi, to sai ya sa yana da dogon hannu a wajen binciko su abubuwa a cikin duhu ta wani ilimi da Allah ya bashi. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam, barka da yini.
Barka ka dai, wake magana?
Na Musa Shehu Musa daga garin Jos.
Alhaji Musa, na'am, Shehu Musa Jos, kana lafiya?
Lafiya kalau malam, mun yi kewar ku satin da ya gabata.
Da gaske ne Maulana. Na yi balaguro ne, na yi iya ƙoƙari na in je masauki kan lokaci, hakan bai yiwu ba. Sai da ya kai har bayan 11 dare sannan na zo masauki, kaga an gama lokacin ya wuce tuni.
Gaskiya ka.
Eh, insha Allah.
Insha Allah ba da saka ƙoƙari.
To, sani sani, insha
Ina jaddada mubaya'ata da Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya bar mu akan mu ba.
Sannan ina tsinuwa Ga Abubakar da Umar da Usman da 'ya'yansu ma Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Da wanda suka ji suka yi shiru, Allah ya tsine musu gabaki ɗaya.
La'anahumullahu la'anan wabila. Ina godiya, Allah ya tabbatar da mu a bisa wulayan Ahlul Baiti, ya kuma ƙara muna ƙarfin gwiwa na bara'a ga maƙiyansu duk rintsi duk wahala. Musa Shehu Musa, Allah ya ƙara muna imani, ina godiya sosai. Ban sani ba akwai tambaya ne?
Na'am malam. Malam, na tambaya kan malam yayin barkwancin na da ga wasu malam sun mai da suke yawan yi don raha ko wasa haka su da barkwanci, wasu sun mai da shi sana'a, sun mai da shi wajen hanyar isar da sako. To malam, ya matsayin sa yake a shari'ar musulunci?
Shari'a musulunci bata yadda da irin waɗannan hanyoyi ba na irin ba'a da miza da barkwanci da abin da ya kama da wannan. Ba shari'a, domin abu ne wanda ke karya muruwa da abin da ya kama da haka, wanda yake sa mutum ya zama a istihfaf da shi. Saboda haka ba hanya ba ne da ya kamata mumini ya tsayu a kanta. Na'am, ba an kore ka zama kana yin raha ba ne, yana da kyau ka yi raha, ana iya yin ba'a a mahallinta, amma kar ka zama ka keɓu da wannan, hususan ka zama kamar abin da Bahaushe ke kira irin ɗan kama da abin da ya kama da wannan. Wannan hanyoyi ne waɗanda ba karɓaɓɓun hanyoyi ba ne, a shari'a ba ta yadda da su ba. Na'am, salamu alaikum.
Bai bututun ma ya zuwa.
Amma alaikum salam. Allah ya gafarta malam.
Ina maka gaisuwa, wa ke magana?
Sunana Ashir mai ilimin taurari daga Najeriya, Kano.
Malam Ashir mai ilimin tauraro. Na'am.
Hello?
Ina jin ka, Malam Ashir mai ilimin tauraro.
Tambaya ta, akramaka Allah, ita ce.
Na'am.
Me hukuncin Izala da suke cewa magana Annabi ya auri Nana Khadija a bazawara?
Maulana, wannan matsala a wani feji na Fu'adu Umar da ake kira Qibla FM na tattauna wannan matsala din. Na tabbatar da cewa ita Aisha ta kirkiri wannan makakariyar.
Ta ce an auri Ummul Mu'minina Khadija salamullahi alaiha a matsayin bajawara, sannan kuma Annabi rahama bai auri wata mata ba budurwa banda ita. Amma abin da ke tabbaci abun ahli sunna, Aisha ta taɓa aure, yana nan a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Kenan ita Annabi ya aura bajawara, ba Khadija ba, amma sai ta juya kanun labaran saboda suna da gwamnati, sai ta juya labaran ta ce ita ce aka aura.
Ita ce bazawara.
Eh, ita ce bajawara. Wannan shine hakikanin lamarin. Nayi karatu akan saka, neme su zaka samu in Allah yarda. Akwai tambaya na biyu ne? Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka, malam.
Barka ka dai, wa ke magana?
Abdullahi Sani Saminaka.
Abdullahi Sani Saminaka.
Yawwa malam, tambaya na na yau ita ce, malam. Su wane ne ulul amri wanda ya faɗa a Qur'ani?
A ulul amri su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ma wannan al'umma su zama jirgin tsira gare su. Su ne a'immatul athhar, imaman shari'a waɗanda Allah ya tafi yanda ƙazanta daga barinsu. Su ne wayanda suke sajjale a cikin riwayoyi na ahli sunna da Shi'a cewa addini ba zai gushe ba har sai ya samu halifofi ko shugabanni ƙwara 12. To su ne wayanda ake magana ulul amri, ba wai kare da doki ba kwata su ulul amri ne, ba haka ake nufi ba, malam.
Insha Allah.
To sai mi?
Ba shi kenan malam.
To ina godiya sosai. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, barka da dare.
Barka ka ke magana?
Sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Malam Muhammad Sani Zaria.
Malam, ya kwana biyu, ya aiki?
Wala alhamdulillah. Na'am.
Ina jaddada mubaya'a na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Allah ya tabbatar da mu akan wula'an ahlul baitin nubuwa.
Tabbata ga Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa da waɗanda suka cutar.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Tambaya guda biyu.
Na'am, dami dami.
Tambaya da ta farko, malam, shine da Allah ina tambaya ne akan menene ya sa Sayyidina Bilalu ya bar garin Madina bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa
Na'am. Na'am.
Sannan tambaya na na biyu, malam, da Allah ko an samu wani labarin ganin wata ta nan ɓarayin ko muna so mu ji daga gare ku ne.
To, abu na farko, Bilal radiyallahu anhu ya bar garin Madina saboda dagat ko matsi na siyasa wanda yake fuskanta, wanda duk wanda yake da wula'a ga Imamu Ali da Fatima Zahara a wannan lokuta baya jin daɗi. Saboda haka bai iya ya rayu tare da ƙarƙashin hilafan Abubakar ba. Ya tsallake ya koma Sham. Wannan saɓani ya ci gaba har zuwa lokacin Umar bin Al-Khattab, har sai da aka ji Umar yana daga hannu yana addu'a yana Allah ya isan mai daga sha'anin Bilal. To kuma a wa'annan kwanuka aka kashe Bilal. Dan haka ne a bisa ga ihtimali mai ƙarfi Umar ya kashe Bilal akan ƙin biyayya da ya yi gare su, domin Umar da Abubakar da kasan 'yan mafiya suke, suna da haɗari sosan gaske, suna aiki na zahiri da baɗini. Ina fata ka fahimce ni. Da saboda haka dai su suka kai ƙarshen rayuwa ta yi. To sai me, akwai tambaya?
Sai kila tambayan ganin wata, malam, ko an samu daga gare ku?
Tun ɗazu na yi maganan cewa wannan fili na karɓan tambaya da ansa ne, ba na tantance an ga wata ba ne. Ni ba na daga cikin kwamitin ganin wata.
Gode, Allah saka da
Ina godiya, Malam Muhammad Sani Zaria, ina godiya sosai. To na gode. Na'am, ya ƴan uwana masu mutunci, kamar yadda take faɗa, ba na zauna ba ne domin tantance An ga wata ko kuma akasin haka. A'a, wannan sha'anin kowane ya yi sallah da karatun kanshi. Ka zo ka ɗazun nan da ka duba ka gani ba gani ba, to wanda ya zo ya ce maka ya gani, ka kalli adalansa da imaninsa da abin da ya kama da wanda ake buƙata shar'an, in ka sai ka karɓa, wa illa kuma to wannan ni ba sha'ani na ba ne yau in haddade muku ranar da za ku ɗauki azumi, domin ni dai na duba ban gani ba. Inda na gan shi zan faɗa ma duniya na gani, ban gani ba, Allah shaida ne ban gani ba, ban kuma samu wani shaida ba in ban da zancen mutanen gari can da can na yara. Wannan kuma ba a gina addini a kansa insha Allah. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah.
Wa ke magana?
Sunana Hayatu Abubakar, na kira daga Abeokuta.
Malam Hayatu Abubakar, ka bulla Abeokuta?
Na tafi Abeokuta wala.
To Allah ya taimaka.
Awo, malam, yana da tambaya guda biyu.
To Allah ya sa na sani.
Akwai wani mumini ne da ni yana magana akan Imam Ali ya yi hani da cewa ka ce a kira Ramadan kawai.
Ban ji ba, Imam Ali ya yi mi?
Cewa Ramadan.
Ali ya yi mi?
Imam Ali ba? Ya yi hani da cewa wai mutum ya ce Ramadan kawai.
Eh.
Sai dai mutum ya ce
Haka nan ne, sai dai ka ce shaharul Ramadan ko shaharullah. An hana a kira watan shaharul Ramadan al-Karim da Ramadan fakat, an hana. Wannan tabbace yake gun Ahlul Baiti nubuwa salamullahi alaihim. Na'am, tambayan ka na biyu.
Sannan tambaya na malam, na ji wani bayani da kai na maganan ganin wata, yawan wata ɗin nan. Da kai magana cewa yadda ake kirgawa da wasu kamar kwana 5. To malam, so na ji ina ganin Ahmad Arafi ne ko Doro ya tura. So malam, ni ban fahimci abin sosai ba ne, shi yasa nake to ba zan kira ka ko malam zai yi wa dan ƙara mana bayani a kai.
Ai inda ka saurari wannan jawabin, duk abin da zan faɗa ma yanzu bai kai yawan wancan ko bai kai taudih sama ga wancan da nan ma bayani. A mun faɗi wani tajaribati ne da ake da shi wanda asali ya samo asali ne daga Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi, ma'a cewa hanyar da na samo bayanin shi wannan ɗin akwai shi daga ahli sunna, cewa duk lokacin da kuka ga wata ko kuka ɗauki azumin Ramadan, watan Ramadan, to daga ɗaya gare ranar 5 ga watan bara shine 1 ga watan bana. Ina fata malam ya fahimce ni.
Na fahimta.
Wannan shine abin da muka yi magana a kansa. A bisa tawakkau ɗin gobe ke iya zama, amma ba a ga wata ba. Na ban gani ba ni, na duba ban gani ba, ban kuma samu hakikanin ganin watan ba. Na'am. Da haka Litinin aka ce, kaga gobe ma, gobe wace rana?
Gobe Litinin.
Yana iya zama haka.
Akaramakallah.
Domin saurara ni ka ji, azumin bara an yi shi ranar Asabar ne ai.
Na'am.
In ka ɗauko Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, ko? An yi shi Asabar. Na'am, ina ji Asabar aka yi shi in ba na yi kuskure ba. Asabar ko Lahadi?
Kaman
Na samu ishtibahi.
Kamar
Amma ina ji kaman Lahadi ne aka ini da shi nake tunani ko?
Ina ganin
Dan an samu saɓani, an ini da shi Asabar, an ini da shi Lahadi.
Na'am.
Ta ba lissafin shine Litinin din zai zamowa. Gobe ne, gobe Litinin.
Na'am.
In ganin ya inganta yau yana yiwa, in ba a gane ba daidai ne, gobe ma rana ce. Almuhimmu amfanin sanin wannan shine kada wani ya ce ma ya ga wata jiya.
Dama ni tambayan nawa kawai lissafin ne nake so in tuna, ba wai lalle.
To lissafin, ka je da lissafin yake, ma'ana daga ran da ka ɗauki azumin watan Ramadan, to misali in ka ɗauke shi, mu ɗauka Juma'a, to sai ka ce Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, ba shi a kwana 5 ba?
Na'am.
To ran na ake tsimayan 1 ga wata na sabon shekara na Ramadan mai zuwa na wannan shekara ta gaba, haka ake nufi.
Ok, wato ran 5 ga wancan shekaran Ramadan.
Ta bara.
Zai zama ɗaya kenan
ga wata mai zuwa.
Ta bana.
Aha.
Na fahimta.
Kuma wannan tajriba ne, an jarraba shi sama ga shekara 1000 bai saba ba.
Na'am.
Eh.
To na gode.
Ina godiya, Malam Hayat. Insha Allah. Ina ƙara faɗa in jaddada, ba mu buɗe ba mu zauna ba ne don tantance ganin wata a yau. Mun zauna ne akan zaman da muka saba na ansa tambayoyi ko shubhohi, kwarware shubhohi akan mawdu'ai daban-daban da suka shafi wannan addinin namu, amma ba na zauna ba ne domin in haddade ko in da saƙo na an ga wata ko akasin haka ba. A da haka duk waɗanda ke mini magana an ga wata su haƙura, ba ni da masaniyan haka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Malam Abdullahi ne daga Bauchi.
Malam Abdullahi Bauchi.
Eh, almajiri.
Akwai tambaya ne?
Tambaya ce guda ɗaya ke. Eh.
To, menene?
Tambaya ne nake akan wai maganan da ake da mai sahihancin aje kare ne a gida. Da wasu suke cewa in an aje shi mala'ikun rahama ma ba za su shigo gidan ba, me sahihancin wannan magana?
Akwai maganganu da suka hana ajiyan kare dan wasu dalilai. Shi addini yana saka dokokinsa dan wasu dalilai. Amma aje kare domin farauta, aje kare domin gadi, shari'a ba ta hana wannan ba. Aje kare irin na baɗala, irin wanda Turai suke yi, shi addini yake magana. Akwai maganganu da yawa waɗanda aka yi, hususan irin sufiya sun yi tawili ɗin cewa abinda Annabi rahama ke cewa mala'iku ba sa shiga gidan da ke da kare, suka ce a abinda ake nufi wannan kare mugayen halaye ne, wannan gida ana nufin zuciya ne, ma'ana duk zuciya nake da mugayen halaye mala'ikun rahama ba sa shiga a ciki. Wannan tawili ne na sufiya, ba ina jaddada ma ko aka da maka shi bane, ina faɗa maka ne ilmantar da kai akai. Amma akwai abun da musulunci ya hazzara ajiyan karnuka babu sabab haka kadai abasan dan wasa, irin yadda yanzu Turai abin ya zama musu musiba har sun fi son su daga 'ya'yansu. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muhammad Adamawa ne ya dawo.
To Malam Muhammad Adamawa, ɗazu bana jin ka.
Allah sarki, na ce ba? Kana ji na?
Yanzu ina jin ka insha Allah.
Na ce a matsayina na Rafidi kuma sunan mahaifiyata Aisha, ina haifi diya zan iya yi mata takwara? Tambayar na ɗaya kenan.
Na'am, ina jin ka.
Tambaya na ta biyu shine, me dalilin da yasa helkwatar musulunci yana Madina, me yasa helkwatar Imam Ali ya zama a Kufa?
Na ji wannan da ta uku ha.
Yawa, su ne kawai tambayoyi na.
To, a matsayinka na Rafidi ba laihi ka yi ma mahaifiyanka takwara da Aisha don wani dalili. Shi sunan Aisha ba suna ne ba keɓaɓɓe ga ita Aisha da Abubakar. Suna ne na Larabawa. Sannan daga ran da kai ka raɗa Aisha, ba ka raɗa ba ne don waccan munafukar. Kai takwara kai wa mahaifiyanka, ba iskali ga wannan. Amma sunan da a'imma sun ka hana shine a kira ɗiya da Humaira.
Na'am.
Sun hana domin suna ne keɓantacce gare ta ita.
Na'am, na'am, na'am.
Ka fahimce ni ko?
A na fahimta.
Da yawa wasu na ko ɗazu wani ya min magana akan shi, yana ce mini sunan shi Abubakar.
Yana iya sake suna? Na ce a ba bukatan sai ya sake suna. Na'am, ina faɗa in karara, da ni ne zan canza. Da gaske ba zan bar ana kira na da wannan sunan ba, amma ba na ce maka canza, babu dalili na ka canza sunanka, domin me yake da suna, shi yaƙin sunayen daga baya zo muna, daga baya zo. Farko babu wannan abin, lokacin su Ibn Taymiyya, su wannan na Andalus, Ibn Abdurrabbihi, a wannan lokaci wannan abubuwan suka bunƙasa, suka kai kamari, aka fara yaƙin sunaye. Yawwa, to saboda haka wayannan ababuwa za ga da yawa da yawa waɗansu daga cikin mayan marwaitanmu za ga akwai irin su Muawiya da ire-iren wa'annan sunaye ne na Laraba, ba mahsusan sunaye ba ne ga wa'ansu, ba zan ramzan hasiran ba, kamar Humaira ramzi ne khasir ga ita Aisha, amma Aisha suna ne na Larabawa. Sannan sanda kai takwara kai wa mahaifiyanka, in ya inganta kana ganin cewa kana buƙatan kai mata takwara ɗin nan, yawwa, ba ihtiraman da soyayya ba ga Aisha kai.
Na'am, na fahimta.
To insha Allah. Tambaya na biyu kace me yasa hidikwatan musulunci ta tashi daga Madina ta koma Kufa?
Na'am.
Na farko, ita wannan Kufa ɗin da kake gani a birni ne wanda daga baya aka gina shi, daga baya aka kirkire, birni ne na kaman barikin soja ne.
Na'am.
Barikin soja ne, daga baya aka samar da shi. Zawon farkon zawar musulunci babu wani gari mai wannan suna din, babu shi.
Na'am.
Abin da ya faru shine lokacin da Imamu Ali alayhi salam ya zama aka mai mubaya'a a matsayin khalifa, da Aisha da Ɗalha da Zubairu sun yi tawaye, suka warware mubayi'an imamin zamanin su, Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam.
Na'am.
Sai daga Makka, marmakon su tunkaro Madina inda shi Imamu Ali, sai suka nuhi Basara, wadda shi Ɗalha ya faɗa da bakinsa cewa sun zo yin fashi ne, sun samu labarin cewa a Basara akwai kuɗi a Baitulmal, bari su zo su wawushe wayannan kuɗin su samu ƙarin ƙarfin sojin da za su yaƙi Imamu Ali alaihi salam.
Na'am.
Garzaya wadda Aisha ta yi da wannan kafirar rundunar tata tare da goyon bayan Ɗalha da Zubairu la'anatullahi alaihim, suka je Basara suka yi gadar, aka yi abin da ake kira Jamalul Sura, yaƙin Jamal ƙarami, wanda suka yi gadar bayan an yarjejeniya suka saba, aka kama mutane kusan mutum 70 a gama Aisha an ka yanke su.
Na'am.
To lokacin Ali ya motsa daga Madina ya tunkari Basara don ya kwantar da wannan fitina ɗin.
Na'am.
Bayan da Imam alayhi salam ya samu nasarar murƙushe tawayen Aisha da Talha da Zubairu,
Na'am.
ba ya da daman ya komo a Madina saboda tawaye na biyu na Muawiya.
Na'am.
Ya yi mai kusa daga Kufa zuwa Sham daga ya komo Madina. Kana saurare na?
Ina ji, ina ji.
Wannan shi ya zaunar da Imamu Ali a Kufa, don haka a lokacin da ya motsa zuwa yaƙan wannan kafirin Muawiya ɗan Hindu, ya motsa ne daga Kufa ba daga Madina ba. Da aka zo aka yi Siffin, da aka yi yaƙin Siffin, bayan an yaudari mutanen Imamu Ali alaihi salam, an aje yaƙi a zo a je Daumatu Jandal a yi tattaunawa a samo mafita, wadda Ali alaihi salam bai da wannan ba. Har yau tun da yaƙi ya aje karabkansa ba za a ba shi hawas kwanuka in an ƙare zama. Har yau Ali ba zai iya dawo Madina ba dan ta mai nisa. Yi inda ya dace ya koma shine Kufa, saboda in ya tashi komawa yaƙan Muawiya bai da nisa da shi bisa ya koma Madina.
Na ji wannan.
Haka aka yi hatta Allah ta yi akan Imamu Ali, aka kashe shi a Kufa, bai iya komawa Madina ba.
Allah sarki.
Amma Muawiya ya bar Madina ne dan shammata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Lokacin da Muawiya ya zan khalifa bayan ya kashe Imamu Ali, ya kashe Imamu Hassan al-Mujtaba, mulki ya saura gare sa. Muawiya ya zo ya cire mimbarin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. An ga aya ta bayyana, rana ta shafe, an ji tsoro. Sai aka ce wa Muawiya, me zai hana ka zauna Madinan manzan Allah? Sai ya ce qad dalaltu izan wa ma ana minal muhtadin. In ni yi haka na bata. Da haka shi Muawiya bisa shammata ya bar Madinan manzan Allah.
Akaramakallah.
Na'am.
Kace shi ya kashe Imam Ali da Imam Hassan?
Eh, shi ya kashe su ma.
Na'am.
Wa ya kashe Imam Ali?
Ibn Muljam.
Ibn Muljam yaron waye? Ibn Muljam baya cikin Hawarij. Wannan kuskure ne da aka tabka a tsawon lokaci. Ibn Muljam babu tarihin shi kwata-kwata a yaƙin Siffin. Ai daga nan aka samu Hawarij.
Na'am.
Duk wanda ya san mawqif ɗin Ibn Muljam a Siffin ya kawo muna.
Na'am, akaramakallah.
Babu. Da haka Muawiya ya aika shi ya aikata wannan kisan. An ka ce wai wasu Hawarij ne suka tsira daga Nahrawan, wanga ya ce zai kashe wane, to misa namu ne an kashe, ba kashe Muawiya ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Gaskiya ne wannan shi.
Ba a kashe Muawiya ba, ba a kashe Amr ibn al-Asi ba, kenan su suka iza shi.
Haka ne.
Sannan kuɗin da Ibn Muljam ya ba Qutama na aurenta a wannan lokaci, sai gwamna ɗaya adda irin wayannan kuɗaɗe. Shi da Khawarij 'yan gudun duniya ne, ba su tara kuɗi. Garaji na ko?
Ina jin ka.
Kaga Ibn Muljam ya saba ma harka, ya saba ma Hawarij. Sannan a daren ya sha giya, Hawarij ba sa shan giya.
Na'am.
Gaba ɗaya halatin Ibn Muljam ba na Hawarij ba ne.
Ashe Muawiya ne turo shi.
Muawiya tura shi.
Akaramakallah, na gode.
To ina godiya malam.
Allah ya tabbatar da mu akan wilaya.
Amin amin, ina godiya sosai. Ya Allah. Ababuwa da yawa waɗanda aka juya haƙiƙaninsu a cikin tarihin addinin Musulunci, kuma mutane suka ginu akan wannan abubuwa, amma abubuwan na buƙatar sake nazari, a sake duba su. Duk wanda ya kalli yadda aka shirya aka kitsa kashin Imamu Ali alayhi salam, tunda ai a lokacin Imamu Ali alayhi salam ya gama yanke shawaran zai koma yaƙi Muawiya ne. Muawiya ya san yanzu in Ali ya koma da mi zai yaudari mutanensa, da haka mafita kada ya fito. In ya kuskura Imamu Ali ya fito da wannan rundunar ta muminai, to yanzu da mi za a koma yaudarar su marra saniya? Babu. Da haka mafita a dakushe fitowar Imamu Ali. Don haka ba su yi wata wata ba, da shi da Amr bin al-Asi so kitsa ne so kitsa, aka kuma aza wannan abin a bisa wuyan Khawarij. Ɗabi'a ne na gwamnati irin wannan zamanin, ko yanzu na gwamnati yi wani abu ta ga dama, ita da kafafen yaɗa labarai sai ce kaza ne, kuma shi ke haka za ku ɗauka a radiyo a faɗa. To shine abin da ya faru. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Sunana Abba daga Yobe.
Malam Abba, Yobe.
Na'am.
Na'am.
Ina da tambaya guda ɗaya.
Allah ya sa na sani.
Na so in ji kaman wani malami yana magana ne akan, duk da ma ya ce wasiya ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa Imam Ali alaihi salam, yake cewa idan aka haifi, kamar da aka naso na ji, idan aka haifi mutum ko makaho ko gurgu ko kuma aka haife shi zabiya, sai yake cewa shi wannan malamin kaman abu kaman su iyayensa a wajen jima'i ne suka bar wani abu wasi ba. Sai yake cewa kaman wai wasu wanda suke lokacin idan aka haifi kaman zabiya hakan nan, ya yake magana wai lokacin ko suna lokaci ne da haske ko makamancin haka. To shine dai nake so in san ƙarin bayani akan wannan.
To, Duk da ka ce ka ji wani malami ya faɗa, ba yana yiwuwa baka naƙalo daidai da ya faɗi ba, amma na sa akwai wata wasiya da ake danganawa ga Imamu Ali alaihi salam, aka ce Annabi ya yi mai wasici da ita, yana ce mai: "Ya Ali, kada ka yi jima'i a lokacin farin wata, in haka ya faru kaza zai faru. Ya Ali, kada ka yi jima'i a lokacin da ake yankan dabbobi na layya, in ɗa ya faru ga abin da zai faru." Yalla ni wannan ne tsayo a kansa na karanta, amma ban iya ce maka ta inganta ko bata inganta ba. Ban yi tsaya na yi bahasi akan wannan riwayan ba ko wannan wasiyan ba, amma na ganta a wasu littattafani na Shi'a irin na akhlaq da sauransu. Amma magana haka yake, akwai wannan wasici da aka dangana, amma ba ni tabbacin ya inganta ko bai inganta ba, ban yi bahasi a kansa ba har yanzu. Yawwa, ina fata.
Na'am, na'am, na'am.
To sai me?
Na'am, na'am. Ok, shi ne kawai dama nake magana.
To ina godiya sosai malam. Na'am, ina godiya. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam ga. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Allah gafarta malam.
Na'am, wa ke magana?
Kana magana da Hussein daga nan Najeriya.
Husaini, Najeriya, wani ƙasa, wani gari? Malam Husaini, kana tare da ni?
Na'am. Hello,
Najeriya wani gari?
Na ce Hussein daga nan Kano, Kano.
Ok, Kano. To, akwai tambaya ne?
Na dai kira malam ne zai samu masa fata alkhairi.
To, ni ma ina maka fata alkhairi, Malam Husaini, na gode sosai da kulawa. Na gode sosai, Malam Husaini. Ina godiya sosai da kulawa da kai da ni ka kira ni, Malam Husaini daga Kano. Allah subhanahu wataala ya bar yan uwantaka na addini, ya saka mu mu zamo daga cikin waɗanda za su tashi ƙarƙashin tutan A'immatul Athhar salamullahi alaihim da alfarma Fatima Zahra salamullahi alaiha. Yan uwa masu mutunci, filin yana nan har yanzu, kamar muna da sauran lokaci da bai kasa ma minti 13 ba. Insha Allah filin naku ne, shubuhohin da kake da su ko tambayan da kake da shi akan maudu'i buɗaɗɗe, ba da haddade maudu'in da kake aka ce sai shi kan wannan kaza za ka yi tambayan ba, ko naƙali akan wani ra'ayinmu ko kuma wani mawƙifi namu, ƙofarmu yana a buɗe ga wanda yake da buƙatan wannan. Insha Allah za mu saurare ka. Idan mun iya warware shubhan za mu warware, in mun iya ansa tambayan za mu ansa. Idan kuma shubhan ya kai shubha mun gaza, za mu je mu yi bincike mu gani, in Allah ya yarda yalla mu sama mata wani lokaci na daban mu yi bayani a kanta. Amma ba shiri ba ne wanda dole kar a bari ta kwana, duk abin da ya zo zai mu ansa shi. A fakat ina iya ansa abin da na tsayo a kansa ne, abin da ban tsayo a kansa ba kuma wannan mu bar ma sai mu je mu nemi iliminsa. Wannan shine ka'idoji na da nake a kansu insha Allah. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Barka da ƙoƙari malam.
Barka ka dai.
Yawwa, Muhammad Aliyu ne daga Kano, Nigeria.
Malam Muhammad Aliyu, Kano, Nigeria.
Masha Allah.
Na'am.
Na ce a mazhabi na Shi'a, ko in ce mazhabi na iyalan gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam wa alihi.
Menene hukunci, sallallahu alaihi wasallam? Menene hukunci akan yankan dabba wadda ba ta da lafiya, kuma ana da yaƙinin in an bar wannan dabba za ta iya mutuwa, to sai a gaggauta a yanka domin amfani da ita gurin kar ta zama mushi?
Babu laifi a yanka dabban da ta ɗaukaka zuwa ga halaka, ma daman wannan dabba ba suka ta an kai da ƙaho ba, ba ta faɗo daga rami ba ne, ba an dake ta da sanda ba ne. Idan rashin lahiya ne arid wanda yake gittowa ya gitto, aka ga ala'im ɗin mutuwa a kanta, matukan bata mutu ba, tana da sauran ramaq, ana yankawa.
To masha Allah.
Akwai wani tambaya?
Malam, wannan hukunci Eh, wannan hukuncin ana iya ɗora shi a bisa dabban da wani abin hawa ya kaɗe haka?
La, ba a ɗora shi a kai, domin irin wa'annan, irin abin da mota ta daka da abin da ya kama da wani, suna daga cikin hukuncin irin dabbobi irin wa'ancan da Allah yake cewa wal mawquza wal mutaraddiya wan natiha. Ni ina maka magana ne akan dabba wadda rashin lahiya al'arid, wanda aka sani adi abu ya iya rashin lahiya, ɗan adam ne ko dabba, ya mutu.
Masha Allah.
To amma kafin ta kai lokacin da rai ya fita, ana iya ga yanka ta, ba laifi, ba iskali a shari'a.
Allah ya saka da alkhairi.
Ina godiya, Malam Muhammad Aliyu. Na'am. Ba iskali ba ne lokacin da dabba ba ta da lafiya, matukan ba ranta ya fita ba ne, ba matsala a yi gaggawar yanka ta. Amma idan ran ya fita, to shikenan ta zama mushe, ba a ci. Yawwa, sannan irin dabbobi waɗanda wata ‘yar wata soka da ƙaho, ba a yanka irin wannan dabba ɗin, ko wadda aka daka da sanda ko katako, ko wadda ta faɗo daga saman dutse wuyanta ya kare, ko kuma ta yi wani illa wanda zai sa ranta zai mutu, zai fita, ba a yanka irin wa'annan dabbobi duka. Shari'a Alkur'ani ya hana a yanka irin wa'annan dabbobi ɗin. Amma dabban da rashin lafiya zo ma adi, aka fahimci irin haka zan rashin lafiya yana iya sa wannan ta ya fita yanzu nan, aka zabura aka yanka, ba iskali ba ne wannan. Babu matsala ga wannan shari'a. Allah subhanahu wataala yi muna jagora insha Allah. Filin muna da sauran minti kaman 14 nake cewa ko? Na'am, minti 14 yanzu muke da sauransa. Insha Allah filin naku ne domin ansa tambayoyi da warware shubuhohi ko naƙadi akan ra'ayinmu, magana akan aƙida ne ko mazhaba ko tarihi ko siyasa na addini. Ƙofa yana buɗe ba tare da haddade maudu'i ba. Insha Allah abin da muka sani za mu ansa, na ba mu sani ba mu maida shi a bisa ga, mu ɗora nauyinsa a bisa ga kundaye na addinin Musulunci su ansa muna shi, sai mu sake ansawa wata rana in Allah ya ba mu izini, ko kuma in shubha ce yadda take ta kai shubha, yadda tana da buƙatan dogon bayani kamin a iya warware ta, ta wuce ansa ta a cikin wannan ɗan gajeren lokaci, to sai mu haɗa, mu keɓe mata wani lokaci na musamman, mu zo mu zauna mu yi karatu akan ta in Allah ya yarda. Amma dai wannan shirin a san cewa muna ansa tambaya ne kawai wadda aka yi kira da sauti kai tsaye, ba wadda aka rubuto ba. Ba ma karanta saƙon da aka rubuto mana da sunan tambaya ne, a'a. Sannan ba ma karɓan kira na bidiyo, muna karɓan kira ne kawai na sauti da jefo tambayanka a cikin wannan fili namu mai tarin albarka wanda muka hasashe shi domin mu yo kusa ga masu sauraren mu. In suna da wa'insu shubuhohinsu su faɗa, in suna da naƙadi a kanmu su yi, in suna da wani ra'ayi game da mu su faɗa, idan suna da son muhawara da mu, ƙofa buɗe yake. Idan kana da tambaya ne kuma akan wa'annan mas'ala, duk abin da shafi addini, ƙofa buɗe yake. In mun sani za mu ansa insha Allah. Idan ma muhawara ne, fa ahlan biha, ya zama cewa kai mutum ne mawdu'i wanda zai tsaya akan mawdu'i baya fita, kuma ka cancanci a tsaya a yi maganan da kai, ka san matsalan za a tattauna ɗin. Da yawa da yawa wa'in suna yin tadakhul a cikin wasu maganganu da kawai hamasa ne ke ɗiban su, su afko a ciki, amma ba su da wani khibira ko wani ilimi ko wani ilmam game da wa'annan kadiyoyi ɗin. To ala ayyi halin, ƙofa buɗe yake, mu tattauna da duk wanda ke buƙata mu tattauna da shi akan wa'insu ra'ayoyinmu ko akan waɗansu aƙidunmu da abin da ya kama da wannan insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Rahmatullah, mun yini lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Sunana Abubakar.
Na'am.
Abuja, Najeriya.
Mala Abubakar.
Ina tambaya ne kan maganan hukuncin yadda ake ciyarwa wa wanda suke da matsalan yin azumi.
Na'am. Ciyarwa ta ƙunshi ne kawai abin da aka sani urfan, wannan yana iya ci da miskini. Kuma yana iya zamowa komai wanda yake abinci ne. Misali, daidai da alkama ce yadda take tsagwaron ta bayar, ciyarwa ne. In ma wani miƙidari ne na biredi ko wani miƙidari na abin da ya kamata, duka dai abin da ke ɗaukan ciyarwa, shikenan ya mubri'un lizimma, ya kuɓutar da zimmanka ga abin da ake nufi ga wanda zai ciyar ko dan laluran ba zai iya azumi ba da abin da ya kama da wannan. Na'am, malam, ka fahimce ni?
Ya, akwai tambaya ta biyu dai, akwai wani abin da ya faru ne kwanaki a game da abin nan cin kare wanda wasu 'yan ƙur'ani suka ci kare.
To. Ina ji.
To sai suka ce ba wani hukuncin da a ƙur'ani ma ba a haramta cin kare ba. To shine na ce ko malam zai gaya mana hakikanin ma'anan wannan. Ya haramta gaske ne magana su ba inda aka haramta cin kare a ƙur'ani?
Bayan da su masu cin kare suka ci karensu a cikin yankin Kaduna, na kalli wannan bidiyo ɗin, amma abin kaico, abin alhini shine yadda mubadaran da mutanen unguwa suka yi, suka afka ma wa'annan mutane ɗin, haka ban ji daɗinsa ba. Kuma na ga har yau akwai sauran wayewa na addini ga jama'anmu, har yanzu ba su san ƙadiyoyi na addinin musulunci ba. Yadda abu ya zama kowace mas'ala akan ɗauki doka a hannu, an zo an rosa makarantar su, in ban yi kuskure ba, na kalli bidiyo ne. Babu dalilin da zai sa akan wata fikira ta addini wanda wani ya fahimci wani abu, ka yi mubadara, kai ba hukuma ba, ka ɗau doka a hannu. Tun da ka zo da tambayan, zan yi amfani da wannan dama in ida ma 'yan uwanmu saƙo akan hudura ɗin ɗaukan doka a hannu. Shi Allah subhanahu wata'ala da ya halicci ɗan adam, ya ba ɗan adam nizami, ya ba shi tsari. Wannan tsari shi ne gwamnati, ko dai ta Allah ko kuma wadda ba ta Allah ba, amma dole ya zan akwai ta. Idan gwamnati ta kama wani mutum wanda dangi ne gare mu, sai ta yi mai alƙali ya yanke hukuncin kisa akan sai kashe shi, muna kai ma gwamnati hari?
Babu.
Ana yarda ko ba a sallamawa?
Ana sallama.
Amma in wani mutum dan yana ɗan dangi ko wuya ne ya yi ƙarfi ya kama ɗan uwanka ya kashe, kana ƙyalewa?
Babu.
Ba za ka ƙyale ba. To duk lokacin da al'umma ke ɗaukan doka a hannunsu ga ire-iren waɗannan abubuwa, za a samu haraj wal maraj, za a samu fitina. Ba yadda za a yi, kai ba gwamnati ba, mutum ne yana addinin sa ya ce shi ya fahimci haka, baka da dama afka masa dan kai ba gwamnati ba ne. To wannan kenan. A ɓangare na biyu, har yau na ji ɓangaren da shi malamin su ya yi masu almajiran nashi raddi, kusan zan iya cewa ya barra da aikin da sun ka yi. Amma cin kare har a waɗansu ana dangana su ga mazhaban Malikiya waɗanda ke ganin bai da haramci, karanci ne. Ba sabon abu ba ne. Ina fata mala ya fahimce ni.
Eh, na fahimta wannan.
Ba sabon abu ba ne a duniyar musulunci, akwai mazahib ɗin da ma ake tuhuma da irin waɗannan ciye-ciye ɗin. Waɗanda ake ganin wasu ba su yadda da cewa kare haramun ba ne. In da gaske ne. To kana ji na yanzu?
Ina jin ka.
Aha, to saboda kaga ashe in wani ya zaka a addini ya ce kare halas ne, babu abin da ya hana, ya haramta a ci kare, to za a zo a zaunar da shi ne a gaban malamai. Ba wai wani mutumin unguwa